Suna ganin kamar idan sun yi haka nan abin ba zai yiwu ba.
Mustahil. Wani abu na da ya saba maka an ka'ida hankali.
Ya saba ma ka'ida.
Haka.
To shi na sai Annabi Salih alaihi salam ya ce in dai wannan ne ba matsala ba ne, amma kuna yin imani idan aka yi wannan abin da kuka ce? Suka ce sun yarda.
Suka karɓi sharaɗin.
To shi ko Ubangiji yana da wata sunna, yana da wata ka'ida tashi. Lalle duk kun ka ginda sharaɗin cewa sai an yi kaza za kun yi imani. To idan ba ku yi imanin ba, in an kai kazan nan, to Ubangiji bai da sauran wani abu da zai muku sai azaba.
Wato kun kawan ma kanku duk wani uzuri ku da kanku.
Shi kenan an gama, babu sauran wani abu. To bayan sun yi wannan, an ka hidda wannan taguwar, kuma Ubangiji ya ce to yana son ya haɗa musu ta harshen shi Annabi Salih alaihi salam. Ubangiji ya ce wa nabbihum annal ma'a qismatun bainahum kullun shirbin muhtadarun. Wato kai Annabi Salih alaihi salam, ka ba su labari su jama'arka. Annal ma'a qismatun bainahum, to ruwan nan na garin nan fa, to za a zama ana rabawa tsakanin mutanen gari da ita wannan taguwar. In ta sha yau, su kuma su sha gobe. Bisa ga wanga ka'ida an ka aza.
Na'am.
To an haɗa musu haka, sai su kuma suka ƙi yadda, sai suka yi mitin.
Suka yi biris.
Sai suka yi mitin, suka ce ka abin da ya kamata dai kawai mu kashe taguwar ga mu huta daga matsalar, saboda suna ganin kawai ta tare musu wani abu. To lokacin da suka yi wannan shawarar, an ce akwai wasu mata guda biyu. Mata guda biyu, ita wagga mace tana da tsananin kyau sosai. Ta gitta kanta ga wani wanda yana cikin waɗanda ne musharaka wajen kashe wannan taguwar. Ta ce idan ya tahi ya kashe wannan taguwar, to ta ba da kanta gare shi.
Subhanallah.
Ita kuma wata tsohuwa tana da ɗiya mata masu kyau. Suna da kyau sosai, su huɗu suke. Sai ta kira wanda ya yi wannan aikin, ana kiran shi Ƙudaru bin Salif.
Shi makashin ita taguwar.
Shi wanda ya kashe taguwar. To sai ta kira shi ta ce to in ka tahi ka kashe taguwar nan, to ɗiyan gano huɗu wadda duka ka so ka ɗauka na baka ita.
Ta ce mashi Kudaru.
Eh, to su biyu kenan kaga, da wancan da shi wannan Kudarun. Shi wancan an ce za a waccan ta ce za ta ba da kanta gare shi, kuma Kudarun an ba shi zaɓi Cikin waɗannan huɗu ɗin.
An ba shi zaɓi cikin huɗu. Haka.
To sai suka haɗu suka yi mitin. Bayan sun yi kuma sai suka tai suka samu ƙarin wasu mutane guda bakwai, sai suka haɗa sai suka zama su tara. Ba wasu malaman tafsiri sun ce da suka zama su tara sai suka tai suka aikata wannan aikin. Shi yasa Ubangiji da zai yin ibara, zai yi magana da waɗanda ne kashin, bai yi shi da sigan mufradi ba, sai kawo shi da jam'i.
Wato bai shi da sigan mutum guda ba.
Mutum guda ba, sai ce fa ruha. To malaman tafsiri suka ce a waɗanga ne bayan biyu ɗin ga sun ka haɗu da bakwai ɗin ga sun ka zama tara. Sun ka te sun ka aikata wani abu. Wasu ba'alin malaman tafsiri suka ce a'a, ai da izinin kowa Kudarun ya ta aikata wannan aiki.
Na'am.
Duk sun yadda an ce a tahi a yi haka nan ɗin. To shi na da Ubangiji zai magana
Sai da yaren duka ɗin, duk da ba tare sun ka kashe.
Tun da ai musharaka suka yi.
Su sun ba da umarnin haka haka.
Don haka sai ya tahi ya kashe.
Shi Kaddamar su da bakin su.
To da yadda ya soki taguwar, to ta yi kuka so uku.
Subhanallah.
Wannan kukan so uku da ta yi, to shi na sai Annabi Saleh ko da ya zo an ka ce mai ya tambaye su ya abin yake, so ka ce to an soke taguwar amma ta yi kuka so uku sannan ta shige cikin dutse inda ta hito. To sai ya ce faƙala, sai shi Annabi Saleh alaihi salam ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin, ya ce to za ku zauna cikin gidaddajinku kwana uku ɗai, banda rana gada an kai wanga aiki. Ranar sun kai wannan aiki ranar Narba ne. To ban da ita ga lisahi, Alhamis, Juma'a, Asabar, su ɗai Ubangiji ya ba su su zauna cikin duniya da bakin kwano na uku ana halaka su.
Wato notice, an ba su notice.
An ba su notice ko.
Subhanallah.
To amma da suke haka nan sai suka ce a to bari a kashe shi Annabi Saleh din ya bi taguwar. To sun tahi, shi na a wata aya Ubangiji ka cewa wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Wato cikin nan wannan garin akwai mutane guda tara, jama'a tara ne, yufsiduna fil ardi, suna banna cikin ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara. Wato su sun ka tahi sun ka ce a tahi a kashe Annabi Saleh can inda yaka ibada, can wajen gari. Kuma da sun ka zo sai Allah ya halaka su waɗannan mutanen. To shine sai bayan ya ce musu kwana uku, Narba suka yi, sai a ce Alhamis suna nan sun ka ce yau da ranar iri na Alhamis ya ƙare, sun ka ce to cikin kwanakinmu na kwana uku da kace kawai suna ƙaryata shi ne.
Guda ya tafi. Wato suna mai istihza'i. suna mai izgili.
Malala suka ce ai ya tahi, eh, kwanan ya tahi. Sai suka to ga kwana na biyu, Sun ka ce ran Asabar kenan.
Shi ma gashi Ya ta Haka.
Ran Juma'a kenan. Sun ka komo ga kwana na uku, ran Asabar. To kuma kowane cikin kwanakin ga duka Ubangiji yana sa musu alama ga huskokinsu wadda ka nuna cewa lalle suna cikin matsala. Waɗannan alamomin su ma suna da tasiri ga malaman fassara mafalki waɗanda za mu kai gare su nan gaba. To bayan an sa musu alamar ran Asabar, to ranar Asabar da ta yi ran Lahadi, to ranar nan alfijir na ketowa, rana na hudowa, sai Ubangiji sai ya halaka su, ya musu tsawa duka. Sai sun ka te kowane za an ka cin mishi gashi gurhane cikin gida ne, amma kuma ba shi da rai.
Subhanallah.
Ubangiji ya sa an kai musu tsawa, kowane tsawar da an kai sai da wadda kasan abu ga dan mabulli a balle abu, haka zuciyarsu ta yi.
Inna lillahi.
Sai suka mutu.
Sukat.
To sai malaman fassara mafalki suka ce to in dai cikin kwana ka yi mafalkin an faɗi kalma, an ce kwana 3 ko an ce 3 ko an rubuta 3, suka ce to wani alkawali ne wani wanda ya wani babban mutum ya yi kuma zai cika shi.
Na'am. To Bisa ga wanga adadin da Allah ya ba su na
Zai cika. wanda Ubangiji ya umarci Annabi Salih ya ce to ka ce musu tamatta'u fi darikum thalathata.
Ni hankali na na tashi cewa in kai maholikin adadin 3 kila to ashe haka abin.
Alkawali ne wani babban mutum ya in mutum ya yi wannan, shi malami mai fassara mafalki zai tambaye shi.
Na'am.
Sai ya ce mishi akwai wani alkawali tsakaninka da wani babban mutum? Ya ce awo, ka ce tabbas alkawalin nan za a cika shi. Duba da wagga ayar da Ubangiji ya magana ya ce musu su zauna cikin gidaddajinsu kwanaki 3 kawai.
Na'am.
Kuma wannan alkawali Ubangiji ya ce ghairu makzubin, ba abin karyatawa na ba, haka sai ta faru. Don haka sai malaman fasara mafalki suka yi amfani da wanga. Amma akwai inda kalmomi na uku sun kai ta tuzguwa cikin Qur'ani, amma su ba su mai da hankali gare su ba ga wannan bagire. Sun dai tun da mun ce wajen sama ga wuji 16 ne. 16, sama ga wuri 16 Allah ya ambaci kalma uku cikin Qur'ani, sama ga wuri 16.
uku a cikin
Amma dai kan alƙawari
malaman fassarar mafarki su sun takaita ko kuma sun
ba takaita sun kai ba kan abin da ya shahi alƙawali na wani shugaba.
Na'am.
Don in ka tambaya waɗancan, in lokaci ya bamu za mu iya magana
To tun da tahiya muka yi daki daki.
In dai mun samu dama muna iya.
Gaskiya ne.
Nan abin da ake so a nuna, su malaman fassarar mafalki suna son wani abu, shi yasa kaga duk lokacin da mutum ya tambaya mafalki shi ko sai ai mai tambaya. In mutum ya ce na mafalkin an rubuta kalmar uku, sai abin da za ka fara tambaya ta na farko sai ka ce mai shin akwai wani babban da ya ma alƙawali? In ya ce a'a, to ka tashi daga ga kai ta batunta. Sai ka koma sai ka koma ka ce mai to kana shirin tahiya aikin hajji?
sake koma
Ya ce yana, sai ka ce to aikin hajjin nan ne zaka taya kuma Allah da tahiyar za a yi. Saboda akwai inda Ubangiji ka magana kan abin da ya shahi azuma waɗanda in mutum ya aikata wani laihi ga abin da ya shahi aikin hajji, to sai ya azuma. Misali in baka da abin da zaka yin hadaya, sai ka yi wannan azumin na kwana 7, na kwana 3 can, sai ka tona ka ida tun wayewa. To wannan shi sai su ce to sai a koma kuma ga waɗancan har guda 16 ɗin nan.
Na'am. To ina ga malam bari mu takaita daga wannan ɓangare na usulu ta'bir ruwa, daga nan sai mu sake shiga a ɓangaren saƙonni inda ga sunan akwai su da yawa kuma ga lokaci ya kirdado. Sako na farko malam ya zo ne daga garin Katsina inda yake cewa assalamu alaikum Garkuwa FM, sunana Gazzali daga Katsina State, ina da aure kuma ina da abokanai na uku suna ɗinkin tela kuma kowannensu yana da aure, ni kuma ɗalibi ne. Ranar Alhamis dukkan muka ɗauki azumi, bayan na yi sahur na kwanta sai na yi mafarkin za a je masallacin Idi karama kuma dukkanmu ba mu samu sallar ba, amma cikin mafarkin rayuwata ta ɓace matuƙa. Malam akwai fassara?
Eh, akwai fassara shi. Don abinda akwai inda wata ka'ida da malaman fassara mafarki ka cewa shahidi in shahidai biyu suka haɗu sai a ɗauki a ƙawa wanda ya ƙarhi. Abinda misali samun sallar idi wani abu ne daban wajen malaman fassarar mafarki, ranar idin kuma wani abu ne daban. To ranar idin ita ake gabatarsuwa kafin maganar Saboda in mutum ya mafalkin kawai gashi ranar Idi ne, sai su ce to in akwai wani abu da ya kubce mai, dawowa ne zai yi ga hannun shi, don kalma ita da ma'anarta tana nuhin abin da ake komo konkomawa.
Kafin samun sallah. Kalmar
shi idun, abin da ake yi a koma yi a koma yi. Don haka ya nuna wani abu ne ya kubce ma mutum zai dawo mishi.
zai sake samu, To Allah ya samu dace. Assalamu alaikum malam, ni ne na mafarkin ana yin sallar Juma'a, ni kuma ina yin alwala, ina gamawa ana sallamewa, sai gashi kuma an sako da ruwan sama, ni ko kuma shi saurayi na bai da aure. Malam, menene fasara?
To shi ma an ga yana da abubuwa da yawa, amma daga cikin su mahi shahara akwai guri. In mutum yana da guri ga al'amari, to wannan gurin zai cika. Sannan kuma in mai yana cikin jin tsoro, yana cikin tsoron wani abu kada ya faru gare, to samun aminci ne. Mutum mafalki yana alwala, kilan yana cikin wani tsanani, sai ya mafalkin gashi yana alwala, to ya nuna aminci na wannan abin da ya kashe ko ba zai faru gare shi ba.
Allahu akbar. Salamu alaikum malam, barka da aiki. Malam, mijina ya rasu kusan shekara 12. Ina yawan mafarkinsa, muna zaune cikin gida da mu da yaranmu har yanzu kamar yana da rai. Don Allah malam, ya fassarar wannan mafarki yake? Daga mamar Zainab.
To gaskiyar magana, abinda annan dole sai ta fara ba mu wani bayani, ba ta tunanin shi, ba tsawon shekarun da ya ɗauka ya rasu ba. In tana tunanin shi da zaman da ta yi da shi can inda an ka hito, to mafalkin ya ɓaci. Ma'ana yana cikin waɗanda suka lisaftawa suke ambata su cikin mafalkai waɗanda ba su da ma'ana. Akwai suna kiran shi hadisu nafsin, wato abin da rayuwa ta ka tunani tana yi, in tana yi, in ma in ba ta yi, to shi kuma fanni ne daban.
To ya danganta daga bayanin da za ta yi kila nan gaba. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, don Allah barka da wani. To sunana Ibrahim, na mafarkin babana ya zo mini, ya zo mai kenan. Yaro bayan ya rasu shekara 2 da watanni, ina so a yi min bayani. To wato ya mafarkin babana ya bayyana gare shi a cikin maholki yaro bayan ya yi shekara 2 da rasu da watanni da rasuwa, da Allah yana son fassara.
Ya rasu sai
ya gane shi kamar siffar yaro ciki.
To ko shi ko in yaro akwai bambanci, akwai shekaru waɗanda su ana kula da sunan wajen malaman fassara mafalki. Misali ka irin wanda ya rasu sai a ga ya koma yaro, to ana son a sani shekarun nan waɗanne irin shekaru ne, yan irin
wato shi shekarun mamacin da kuma yadda ya bayyana a maholkin.
Yadda ya bayyana dai a maholkin.
Misali ya kai ɗan kimanin shekara nawa?
Yaron ba sai a gani Don shi ga wannan ga mamaci kawai wannan yake.
a mafarkin.
Misali in ya rasu, saboda akwai shekarun da Ubangiji zai sa waɗanda duk ɗan aljanna ba zai shiga aljanna ba, za a mai shi daidai tsaran shekarun. To shi na sai su malaman fasara mafalki ka son su san in an gane shi daidai irin wannan ya nuna ya samu rahama ne, saboda Ubangiji ba a sa mutane mutum aljanna yana matsayin tsoho, sai dai a sa shi shekaru. To mun so mu san waɗanne shekaru na, sai mu haɗa su da waɗancan sai mu gani. In shekarun nan misali in ta ga ƙaramin yaro na ƙwarai, tawilin daban shike. In ko ta gane shi bisa ga don ba shekarun muka so mu haɗi ba, in ta ji mu dai ta haɗa mana kiyasin abin da ta gani.
To shekaru an saka ya suke. Assalamu alaikum, ni ne na mafarki ina kiran sallah kuma bai da aure. Bai dai ƙara bayani game da bayan haka ba. Kiran sallah ya mawalki yana yi.
To kiran sallah huska biyu yake.
ko kuma ta yi mawalki ba
Akwai mai kyau, akwai mara kyau.
A shaku.
Mai kyau sai a ce mutum aikin haji na zai tafiya.
To
Sai wancan na cikin suratu Yusufa.
Yusuf haka. To Allah ya kiyashe mu. Assalamu alaikum, gafarta malam, ni malami ne a jami'a. Ina yawan yin mafarkin ina jarabawa, kuma nakan samu damuwa ƙwarai domin nakan ji tsoro kamar zan faɗi jarabawa. Prof Sadauki Shehu. To Professor guda turo.
To Profesa yana jarabawa, yana da wani yanzu nan ga abin ga ka'ida profesa ai bai da wata jarabawa, ya kare
karatu ne ko? Profesa
To yana yanzu aiki shi kai. To ya nuna cewa yanayin aikin shi ne kawar dai ana huskanta inda yake aikin nan wuri na wanda yake da matsaci haka
gare shi
Ga ka'idar wurin wai.
To.
Shi an ma'ana cewa yana ɗan jin shakkun yin jaraba, amma da a ce ba profesa bana, to shi ko tawilin shi da ba, amma dai matsayi ne na profesa nan ga ayyukan da ya kai babu wani abu da aka tsammani ta rubuta jarabawa kan shi. To ga ka'ida ta mafalki yana nuna cewa wurin da yake yana da tsanani sosai.
To amma malam, afuwan, bisa ga bayani ne kila in tunda ba mu san hakikan ne ba, yana da kila wani course ko wani abu da zai ta yayo shina da jarabawa da zai yi gaba.
To da ya yi muna bayanin ta.
To kila dai bari
Abin da ya kamata in dai yana sauraron mu.
Yawwa.
In mun ƙare yanzu ya kira.
To shikenan. To ma Professor Kaji, assalamu alaikum malam, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya, Allah ya gafarta malam. Na yi mafarkin na yi alwala zan yi sallah, don Allah menene fassarar mafarki?
Ba waccan tambayar ce ba.
Lallai ba ita bace, kuma shi ma dai babu wani bayani, ko kuma ita ma babu wani bayani kuma bayan wannan.
To shi na buƙata ta yi biyan buƙata ne.
Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi tare da mai gabatar wa. Sunana Shafi'u, kuma ni matashi ne, ba ni da aure, sai na mafarkin na sai soyayyen nama ina ci, kuma na yi wa wani bismillah, sai shi ma ya ɗiba ya ci. Dan Allah malam, menene fassara wannan mafarkin nawa?
Shi ko zai samu kuɗi, kuma wannan da ya ɗiba yabba idan ya san shi to zai taimaka mishi da wani abu cikin kuɗaɗen da zai samu.
To Allah sa ni na
san shi ba dai wani na zai ba su kyauta.
Ya ma san ni kila. Assalamu alaikum malam, na yi mafarkin ina bisa doki da ni da wani ban san ko wani na ba. Ni ɗaliba ce kuma ita budurwa ce, wata baiwar Allah ce daga gidan haki. Malam kaji wannan.
Ba ta da aure budurwa ta.
Eh, kuma ta yi mafarkin tana bisa doki.
Tare da wani.
Tare da wani, amma bata san ko wani na ba.
To abinda annan akwai abubuwa guda uku. Ko ta armi wani basarake ko mai mulki haka, ko ta aure wani babban malami, ko ta aure wani sharifi.
Babban magana.
Cikin waɗanga abubuwan in Allah yadda za ta samu guda, don su malaman fassara mafalki sun ce doki ga mace yana da huskoki waɗanga. In ma ta armi wani basarake, in ma ta armi wani babban malami, in ma ta armi kuma wani sharihi.
To a fata da wanga da suke bisa bai da shi bai da.
A ba ta haɗu ko wani ne ba.
To ba ta ga oke, to haka. Assalamu alaikum malam, da Allah ya taimaka min a fassara min wannan mafarki. Ni ce ka yawan mafarkin haƙura na sun faɗi. Menene fassara ma?
Yanzu zai mutum zai yi. In ko kwarori ne sun ka zube, to nan ne sai a diba na wani fanni ne sun ka zube, na ƙurya ko na kusa,
goma kana kenan haka, ko fika ko
In kuma magane su kwarori ga hannun mutum, to yana bin shi bashi biya ne zai.
To alhamdulillah. Malam, dan Allah a taimaka a fassara mai wannan mafarkin, ni ce ka yawan to ga wannan din da mun karanta shi. Assalamu alaikum, da fatar alkhairi a gare ku, daga wata baiwar Allah cikin Manirur Road. Ni budurwa ce, dan Allah ni ce na yi mafarkin ana sanyi cikin, wato an sanya ta cikin rijiya, amma kuma rijiyar ta ruwan Zamzam, sannan ina kusa ga ɗakin Ka'aba, ina ta yin addu'a. Na gode, a tashi lafiya.
To ita kan duk ta haɗa abubuwa, ruwan Zamzam da ita Ka'abat. Ruwan Zamzam dai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa ma'u Zamzam lima shuriba la. Su ruwan Zamzam to suna aiki ga duk abin da mutum sha su yayi. In ciyo gare ka, ka ɗauko su ka kudurta ga zuciyarka ka ce Allah ka warke min wanga ciyo, in Allah da kana warkewa. In ma ilimi ne kake so ka samu, da ina ganin can bayan karatunmu muna magana, mai magana cikin manyan malamai irin su al-Imam Suyuti da ya zo aikin hajji ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha, ya ce Allah shi sanashe shi ilimi na hadisi kamar wanda ya sanar da malami ne Ibn Hajar al-Asqalani. Kuma al-Imam Suyuti ya samu hazi ga sosai ga abin da ya shahi ilimi na hadisi, kuma ya ce Allah ya sanar sai fiqh, kuma sai da ya kai matsayin mujtahidi kan abin da ya shahi mazhabar shi ta Shafi'iyya.
Haka.
Don haka ita ya nuna buƙatar ta ce za ta biya. Ita Ka'aba tana cikin amakinul ijaba. Shi al-Imam Suyuti ya rubuta wani littafi wanda yake kira Sihamul Isaba fi Da'awatil Mustajaba, wato kiba waɗanda ba su kure Ga abin da ya shahi addu'o'i karɓaɓɓu.
Subhanallah.
Duk wasu wasu ka'idodi na ya kawo ya haɗi, ya ce akwai ma yarji'u ilal amakin, wato abubuwan da addu'ar da aka yi, wuraren da da an zo an yi addu'a za a samu ijaba.
Wato da an sai sun kai inda
Ya kawo Arafa, ya kawo Ka'aba ga, ya kawo, ya ce kuma akwai abin da yake ma yarji'u ilal ayyam, abin da shi kuma ranaku, irin ranar sallah, irin ranar Arafa, irin duk ya kawo su.
Ranaku.
Sannan kuma ya ce kuma akwai abin da yake magana kan sa'o'i, sa'a ta kaza, irin tsakiyar dare, sulusul lailal akhir, irin sa'a ta Juma'a, irin lokacin da wanda yake ya rasu za a shahi shi, a yi mai abin nan, a yi kalmar shahada a shahi shi lokacin nan, da kuma irin lokacin da ake sahu ana jihadi, da kuma lokacin da mutane suka taru suna ta hirarrakin su, sai ka zame gehe. An taru ana ta yaya, ana ta surutu, sai ka zame gehe ka roki Allah. Shi ma yana cikin abubuwan ijaba. To wannan yana ciki wanga wanda ta faɗi. Don haka in Allah ya yarda akwai addu'a da take yi kuma biyan buƙata ne.
To Allah shi dace da mu. Assalamu alaikum Garkuwa FM, barka ku da yamma. Ni ne na kasance ina zaune a garin Saudiya kusa ga masallacin Ka'aba, sai dai ban samu na yi sallah a cikinsa ba. Dalili kuwa an hana kowa sallah a cikinsa dalilin corona. Amma na yi sallah a wani ƙaramin masallaci kusa ga Ka'aba, har ma Juma'a na yi a masallacin. Na taɓa aure, a halin yanzu ban da aure. Ina sana'ar hannu kuma ni koyo nake kafinta. To kamar ban fahimta ba, kamar kila kafinta yake a taƙaice dai, ko ita ko shi din suna sana'a hannu. Malam, menene fassara wannan mafarkin?
To ni ban fahimta ba gaskiya, mafalki ne koko?
Wannan kamar neman fatawa ya yi kama da neman fatawa saboda salamu alaikum, kusa ga masallacin Ka'aba, kamar bayani dai ne yake kila yana biɗa ya san uzuri ne ko kuma mahita ta yi. Wannan fatawa ce, ban ba da alaka da mahalki. Mazaunin Saudiya ne da yake zaune kusa ga masallacin Ka'aba, amma saboda dalilin da ya bayyana na corona an hana musu kila sallah ciki. Bai da bai magana akan mafarki ba ko kaɗan. So ina ga so ina ga bari mu dai tsallaka ga na gaba.
Shi na nika mamaki Gaskiya ban fahimta.
Salam, ni budurwa ce, ina koyon sana'ar hannu. Na mafarkin an ce wai mamata, subhanallah, tana da HIV, wato kanjamau, daga Sokoto.
Wanga yana cikin mulkan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaci wani mutum, wani sahabi da ya zo ya ce mishi haka. To kashi uku ne mafalki ya kaso. Akwai mafalki wanda yake bushara ne daga Allah, akwai kuma mafalki wanda yake abin da rayuwarka ta ka saka ma ne, ka kwanda abu ka tashi da shi zaka yi wannan mafalkin. Akwai kuma wanda shi dan ne yake so ya sama bacin rai kawai, ya ga ya saka damuwa. To wanga mafalki yana cikin mafalki Wanda yana son ɗaya bata mata rai.
shaiɗan. Ya ko kai maketaci.
Gaskiya ba shi yana cikin waɗancan.
To wannan lokaci ya yi, masu sauraro, za dai ku ci gaba da turo da saƙonku akan 07063606692. Godiya ta musamman ga malam da samun ka a cikin shirin, muna godiya. A madadin dukkanin ilahirin waɗanda su kasance da mu a cikin shirin, ni Nasir Jambuzu da na yi jagoranci gabatar muku da shirin nake cewa mu haɗu da ku wani mako don kasancewa da mu a cikin shirin na fassarar mafarki a musulunci.